Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Kiwon lafiya. Da zarar cuta ta samu, to kuwa tabbas akwai maganinta. Sai dai abu mafi muhimmanci shine kowane ɗan adam ya fahimci hanya mafi inganci da zai riƙa yaƙar cututtukan da ke damunsa, wadda ta dace da muhallin da yake ciki, kuma ta hanyar abinci, sha ko motsa jiki da sauransu. Duniya ta yi nisa wajen bankaɗo hanyoyin samun waraka daga cututtuka ta hanyar amfani da magungunan gargajiya da suka haɗa da ciyayi, itatuwa, ganyayyaki, kayan marmari da sauransu, kuma a kimiyyance. Kiwon lafiya shine sunan wannan shiri da masu kallo da sauraro ababen girmamawa suke saurara, wanda kuma yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi domin sanar da ku hanyoyi da za ku bi wajen cin moriyar binciken masana kan amfani da magungunan gargajiya da kuma wasu hanyoyin domin samun kariya da kuma waraka daga cututtuka a kimiyyance. Tafarnuwa a matsayin maganin ciwon sukari, wato diabetes. Ciwon sukari ko ciwon suga matsananciyar cuta ce wadda ke samuwa sakamakon ko dai gazawar jikin ɗan adam wajen samar da sinadarin insulin ko kuma rashin ingantaccen aiki da insulin ɗin da jikin ya samar. Shi ko wannan sinadari na insulin shi ne sinadarin da alhakin tura sukari daga cikin jini zuwa sauran ƙwayoyin halitta, wato cells ɗin da ke jikin ɗan adam, domin su adana shi ko kuma su yi amfani da shi domin su samu kuzari ya rataya a wuyansa. Raɗaɗin jijiya, matsalar ido, matsalar fata, matsalar huhu, matsalar zuciya, karayar zuciya, wato fitar da tsammani tare da damuwa, ciwon sanyi da sauransu na daga cikin matsalolin da ciwon sukari yake haifarwa. Cutar tana iya haifar da makanta, tana iya haifar da gazawar hanta, wato kidney failure, tana iya haifar da ciwon zuciya, tana iya haifar da shanyewar ɓarin jiki, tana iya haifar da matsalolin jijiya, tana iya haifar da matsalar ƙafa, tana iya haifar da matsalolin fata da sauransu. Fitattun alamomin cutar ciwon sukari sun haɗa da ƙaruwar jin yunwa da ƙishirwa, matsananciyar gajiya, gani dusu-dusu, rashin nauyi, raɗaɗi maras magani da sauransu. Sai dai abu mafi dacewa a tabbatar da samuwar wannan cuta a asibiti. Binciken kimiyya ya tabbatar da cewa tafarnuwa tana ɗauke da sinadaran da ke taimakawa wajen hana cutar ciwon sukari kataɓus a jikin ɗan adam. Sinadarin vitamin B6 yana bayar da gudunmawa wajen narkar da sinadaran carbohydrate. Vitamin C yana daidaita sukarin da ke cikin jini. Sinadaran allicin suna haɓaka sinadarin insulin ya zama ya wadata a cikin jini ta hanyar magance matsalar gajiyawar hanta.
Wajen tunkuɗa shi, wanda kuma rashin samuwarsa ne ke haifar da asalin cutar sukari. Magani: za a markaɗa matsakaitan ƙwayar tafarnuwa guda biyu, a ci da sassafe kafin a ci komai. Idan kuma ana gudun warinta, to sai a haɗiye tare da raka su da ruwan ɗumi cikin kofin tangaran. Wannan ita ce hanya mafi tasiri wajen yaƙar cutar ciwon sukari ta hanyar amfani da tafarnuwa, kamar yadda Healthline da Global Diabetes Community da ke UK suka bayyana. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, dukkanin masu ɗauke da wannan cuta Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu. Waɗanda kuma ba sa ɗauke da ita, ya Ubangiji Allah ka ƙara kare mu tare da dukkan zuriyarmu. Allah, mun gode maka da ka ba mu ikon zuwa ƙarshen wannan darasi lafiya ƙalau. Muna kuma roƙonka ka sake ba mu damar shirya wani sabon shirin domin amfanar da masu kallonmu da kuma sauraronmu. 08039648244 ita ce lambar mu ta WhatsApp. Sannan kuma ana iya lalubar kalmar Rumbun Ilimi a kafar sada zumunta ta Facebook da kuma tashar yaɗa bidiyoyi ta YouTube. Muna da shafin Facebook mai suna Rumbun Ilimi, wanda muke fatan ku yi liking. Muna kuma da tashar YouTube ita ma dai mai suna Rumbun Ilimi, wadda muke fatan ku yi subscribing. Yin waɗannan abubuwa su ne za su ƙulla kyakkyawar zumunta tsakaninmu da ku, sannan kuma su ba da cikakkiyar damar sanar da ku a duk lokacin da muka sabunta shirye-shiryenmu. Wannan kuwa na tabbata hanya ce da za ta taimaka muku wajen cin cikakkiyar gajiyar shirye-shiryen da muke yaɗawa a koda wani lokaci. Tare da fatan cewa kuma za ku bayar da taku gudunmawar wajen yaɗa wannan shirin. Kuna iya lalubar yadda ake shiga tashar YouTube a cikin YouTube domin sanin makama. Sannan kuma kuna iya ziyartar babban shafinmu na Rumbun Ilimi, wato https://rumbunilimi.com.ng, domin karanta cikakken wannan bayani a rubuce. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa. Haka ne.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.